Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu a yanzu haka daga Jamhuriyar Nijar ɗin, inda muke samun ɓullar wani bidiyon wata budurwa, ko kuma mu ce wata baiwar Allah, tana yi wa sojojin juyin mulkin zagin tsaman nama tare da kama sunan Janaral Tchiani da yi masa zagi na ƙare dangi. Cikin rashin tsoro tare da ƙwarin gwiwa dai baiwar Allah ta fito, inda take iƙirari kan cewar har yanzu su babu wani shugaba da suka sani sai Bazoum, don haka suna Allah ya isa kuma suna Allah wadai da wannan juyin mulkin da sojojin Jamhuriyar Nijar ɗin suka yi a yanzu haka. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Amma kafin nan, bara mu barka da bidiyon matashiyar domin jin zantukan da take ɗauke da shi cikin rashin tsoro da kuma ƙwarin gwiwa a yanzu haka. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Ya canza ka, saboda kai ba uban shi ba ne ba da ba zai canza ka ba. Dole ya canza ka, yana da hurumin da zai ɗauko wanda ya yi ra'ayi, ya gamsu da shi, ya yarda da shi, ya yi tafiya tare da shi. Ka zo ka ce mana wani wai ƙasa an sa ta wahala a gidan ubanka, wahala a gidan uwarka. Eh, mun san duk manufofinka wallahi da inda ka sa gaba. Mun san duk manufofinka da dalilinka na yin ku. To ka shirya. Allah ba zai bar ka ba. Ba zai bar ku ba, da kai da duk waɗanda suka mara maka baya, da duk waɗanda suka taimaka maka. Wallahi Allah ba zai bar ku ba akan wannan zaluncin da kuka yi mana. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ita ce makamin da za mu yaƙe ku da ita. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahi azum da ita za mu yaƙe ku, wanda tafi bindiga tsini, tafi wuƙa kaifi. Da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dukkan al'umma magoya baya Bazoum Muhammad, mu riƙe wuri da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahi ta ishe mu babban makami akan wannan azzaluman. Ta ishe mu babban makami akan wannan azzaluman. Yau duk kun sa baƙin ciki a zukatanmu, kun sa mana damuwa. Ko ba mu furta muku, Allah ya isa. Na tabbata da Allah sai ya isar mana. Wallahi Allah sai ya isar mana, saboda Allah ba azzalumi ba ne ba. Kun yi ku ko? To ku jira na Ubangiji. Kun yi naku, ku jira na Ubangiji. Ba za ku kai labari ba. Wallahi ba za ku kai labari ba. Ba ku ne shugaban ƙasar mu ba. Tchiani, ba kai ne shugaban ƙasa ba. Allah Ubangiji ya wulaƙanta ka. Allah ya daidaita ka, ya watsa aniyar ku da kai da dukkan waɗanda suka mara muku baya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil akan ku. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dubunnan hasbunallahu wa ni'mal wakil ita ce za mu ringa muku dare da rana har sai kun ga ƙarshen ku. Wallahi ba za ku kai labari ba. Kun shiga uku. Kun shiga uku da zalunci. Kun shiga uku da alhakin al'umma da talakawan ƙasa. Wallahi kun shiga uku akan wannan al'amarin. Ku jira, ku jira ku gani. Bazoum shugaban ƙasa ne na yau da gobe da jibi. Har yau har gobe muna tare da Bazoum, kuma shine shugaban ƙasar mu, ba kai ba. Bazoum shi muka zaɓa, shi muka zaɓa, kuma mun yarda mun gamsu da shi 100% muna tare da shi. Kai waye zaɓe ka? Ban mu san ka ba, ban mu zaɓe ka ba, ba ma san ka, ba ma san ka. Allah subhanahu wataala shine mai mulki, shi ya ga dama ya zaɓi Bazoum ya bashi mulki. Ka zo ka nuna ƙarfi za ka ƙwace, to baka isa ba. Ka shirya, ka jira wanda zai biyo baya. Tchiani, ba za ka kai labari ba. Ni nake faɗin wannan magana, ka zo ka harbe ni, in baka harbe ni ba Allah ya tsine maka albarka. Allah ya tsine maka albarka in baka harbe ni ba. Jama'a, kar mu yarda da wannan al'amarin, kar mu yarda, kar mu yarda. Ku fito, dokar hana zanga-zanga sun ci buro ubansu, ku fito ku yi zanga-zanga, ku fito ku yi zanga-zanga.
To wannan kenan. Mai sauraro, daga Jamhuriyar Nijar ɗin dai wannan matashiyar ta fito take wannan zage-zage da kuma iƙirari da ƙwarin gwiwa, wanda take nuna cewar har yanzu su shugaba Muhammad Bazoum shi suka sani a matsayin shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, wanda ta fito take zage-zage kamar yadda kuka ji daga bakinta. Cikin ƙwarin gwiwa take kama sunan shugaban juyin mulkin sojojin, wato Janaral Tchiani, wanda take cewa har yanzu su shugaba Bazoum suka sani, kuma yanzu za su fito su yi zanga-zanga ba tare da wani tsoro ba.
To wannan dai matashiyar dai ta yi zagi tuƙuru da kuma kama suna na shugaban sojojin juyin mulkin, wanda take zagin su rankatakaf baki ɗaya da zummar cewar ba su yi adalci ba kuma ba su yi daidai ba, hakan bai kyautu ba, don haka yanzu suka fara adawa da gwamnatin juyin mulkin sojan. To mai sauraro, a ɓangare guda kuma wasu daga cikin Jamhuriyar Nijar ɗin suna murna da juyin mulkin da aka yi, wanda har daga baya mun kawo muku wasu rahotanni a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wanda wasu suke nuna goyon bayansu, wasu kuma a yanzu suke fitowa suna nuna rashin goyon bayansu da juyin mulkin sojojin, kamar yadda wannan matashiyar dai ta yi. To a yanzu haka dai a Jamhuriyar Nijar ɗin ana nan ana ta raɗe-raɗi da kuma wakaciwa tashi kan irin halin da juyin mulkin mallakan ya sa al'umma a yanzu. Wanda a jiya ne dai muka kawo muku rahoton cewar ƙasar Faransa ta fara kwashe 'ya'yanta daga ƙasar Nijar ɗin tare da ba da gudunmawa ga dukkan wani bature da yake so ya bar ƙasar, za su kai shi ƙasarsa kyauta ba tare da sisin kwabo ba. Haka zalika a jiya ne dai muka kawo muku rahoton cewar Gini, Mali da kuma ƙasar Burkina Faso sun yi haɗin gwiwa tare da zummar cewa za su yaƙi shuwagabannin Afirka da suke ƙoƙarin haɗin kai wajen kawo cikas a tafiyarsu ta mulkin sojan a Jamhuriyar Nijar ɗin. Wanda a yanzu haka dai ECOWAS ita ce ƙungiya mafi tasiri a Afirkan, wanda shugaba Bola Ahmed Tinubu yake jagorantar ta a yanzu haka, inda suke iƙirari da nunin cewar za su yi amfani da ƙarfin mulkin soja domin dawowa da shugaba Muhammad Bazoum kujerarsa. Wanda a jiyan ne dai sanarwar gargaɗi ta fita ta hannun shugaban juyin mulkin soja na Burkina Faso kan cewar suna gargaɗin ƙasashen da su shiga taitayinsu kar su zama karnukan farautan Turawa. To mai sauraro, sai ka ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha tamu mai albarka domin jin yadda za ta wakana a Jamhuriyar Nijar ɗin daga wannan safiya zuwa daren yau. To Allah ya kyauta, kuma daga namu ɓangaren muna addu'a da Jamhuriyar Nijar ɗin Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai, mahaliccin sammai da ƙasai, mai juya al'amura yadda ya so a lokacin da ya so, da ya kawo wa Jamhuriyar Nijar ɗin sauƙi, mafita da rangwame akan halin da suke ciki. Allah ka sa juyin mulkin ya zama alkhairi a tattare da su. In kuma ba alkhairi ba ne, Allah ka san yadda za ka yi, Allah ka shiga cikin al'amarin. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun ji comment ɗinka ko kuma tsokacinka. Bisalam, a huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.